Dan shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To inda a ce da wata hanya ne wanda ya fi sauƙi, wanda zai yi ba tare da an far mishi haka nan ba, da ya yi amfani da wannan dabara. Kun ga 'yan kalilan nan wanda su ma sun gaji da zalunci, da sai ya tara su ya yi magana da su, shi ma yana daga cikinsu wanda suka gaji da zalunci ne. Da sai ya ce, kun ga yanzu abin da za mu yi, mu yi bullo ne ta hanyar hana zaluncin nan. Kun ga in muka yi haka na muka fito muna cewa lalle zalunci ba shi da kyau, to duk talakawa da bayi da mene da ake zalunta su za su goyi bayan mu. Kaga in muka yi wannan, muka ci ƙarfin yan kalilan masu zaluntar mutane din, tunda ba suna da yawa ba ne, za mu iya fin ƙarfin su da ƙarfin yawa. Don haka in muka fi ƙarfin su, sai mu zo mu ce to shikenan, yanzu ba wani abin da ya kamata a bautawa in ba Allah ba. Allah ya aiko shi manzo Allah, sai ya zo ya ce Allah ya aiko shi ne annabi, kuma dama dabara yayi yanzu ya kawar da zalunci, yanzu a musulunci za a yi. Da sai ya yi wannan dabara. Da kuma lokacin tunda wayannan sun ga ya ƙwace su daga zalunci, su talakawan da bayan ya sun ga yanzu sun samu walwala, kaga za su yarda da addinin shi kenan. Da a ce, ban ce muku haka ba zai iya faruwa, dan da a ce haka zai faru, da Allah ta'ala ba mai rahama ne, ba zai bi da mafificin halitta shine manzon Allah, wanda ya fi soyuwa gare shi, wanda domin manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya halittan kome da kome, da sammai da ƙasa da duk abin da ya halitta, albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa. To da ba zai biyar da masoyin shi, abun ƙaunan shi, ya biyar da shi hanya mai wahala wanda har jina-jina an yi mishi ba, an yi mishi jina-jina, an mishi ba irin abin da ba a mishi ba, ba irin wulakancin da bai gamu da ba, da wahalan da bai sha ba akan wannan kira ɗin. To kun ga ɗaya kenan. Sannan a cikin al'umma ɗin, banda wannan, manzo Allah da sallallahu alaihi da yayi amfani da, akwai hanyar da zai ma iya amfani da a cikin al'umman Larabawa da Makka a lokacin akwai lallacewan tarbiyya, akwai zinace-zinace, akwai shaye-shaye, akwai miyagun abubuwa irin wa'annan da tabarrujin mata da lallacewa, wanda kuma akwai mutanen da duk da ana yi, amma akwai mutane wanda suna suke ganin ba daidai ba ne wannan abun, kawai zubar da mutunci ne, ka je kana zina ko kuma kana shaye-shaye, ka zo kana zubar da mutuncin ko kana wasu abubuwa. To akwai wayanda suke ganin ba daidai ba ne wannan. Kun ga da sai manzo Allah sallallahu alaihi yayi amfani da wannan, tunda ya san akwai irin yan kalilan nan da su ba su son zalunci, ba su son wannan, sai ya ja hankalin su akan cewa a yi ƙoƙari a gyara al'umma din, a cire lallacewan da ke cikin al'umma da zinace zinace da shaye-shaye da menene, mutane su zama suna da mutunci da sauransu. Kun ga da sai ya yi amfani da wannan dama din. Idan aka yi gwagwarmaya na ganin na kawar da miyagun abubuwa a cikin al'umma, idan aka zo aka samu nasara, shikenan sai ya ce to yanzu Allah ya aiko shi, shine annabi, shine manzon Allah, kuma Allah ne kaɗai za a bauta, kuma ba za a bauta wa ga wannan gumakan ba. Da kaga tun farko bai taɓi gumakansu ba, kuma kila da bai sha wahalan da ya sha ba, wato da sai ya yi dabara kenan. Kaga idan aka kawar da wannan, akalla zai samu goyon bayan wayannan da ba su son lallacewa, kuma ta yiwu kuma ya samu goyon bayan daga cikin talakawan ma. Kaga zai zama cewa wato zai fi mishi sauƙi da a ce kai tsaye ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To amma Allah ta'ala ya san ba ta haka ake kawo wannan addinin ba, ta haka addinin nan ke tabbata ba. Da haka bai biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wannan hanya din ba. Wato kamar dai tunanin da ake ce mana wai a shiga a gyara kenan. Kun gane ai, wato a shiga a gyara, wato me yake da suna, da sai manzo Allah sallallahu alaihi ya amfani da wannan dabaran shi ma. Ka gani, tun da dama ana girmama shi kuma ana jin maganan shi, ana ganin shi mai mutunci, kuma har kun dai ji misalan da aka bayar game da al'amarin shi. Don haka tun da yana da matsayi a wajen su, da sai ya fito ya yi wannan, ya ce ya yi amfani da wannan, amma ya yi wani kira daban, sai daga baya zai ce to musulunci ne za a tabbatar. Amma manzo Allah bai yi haka ba, dan Allah bai biyar da shi wannan hanya din ba. Don haka sai ya zama ya biyar da shi hanya mai wahala, wanda wato ba ƙaramin wahala manzo Allah sallallahu alaihi ya sha ba, da duk wayanda suka yi imani da shi akan wannan salon kira din na cewa fitowa da tun farko ya nuna cewa ba wani abin da za a bautawa, ba wani wanda za a ma biyayya, ba wanda zai tafiyar da rayuwan mutane sai bisa yadda Allah ta'ala, sai bisa dokan Allah.
Sai kuma tafiyarwa ɗin nan bisa koyarwan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To ya ce kuma akwai wani abu kuma, a lokacin akwai yaƙe-yaƙe da ake yi a cikin al'umma ɗin. Akan ɗan ƙanƙanin abu sai kawai a yi yaƙi, sai a yi yaƙin shekara da shekaru. Ya su gada, jikoki su gada, jikokin jikoki, jikokin, haka nan a yi ta gada. Akwai yaƙin da ya yi shekara 150, akwai yaƙin da ya yi shekara 50, akwai haka nan. Kuma akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, suna nan da nan za su yi yaƙi. Yanzu in na ce zan kawo wannan bayani, misalan abubuwan da bai taka kara ya karya wanda ke ja yaƙi a tsakaninsu, za ku sha mamaki. Sannan banda haka nan akwai irin kawai kana zaune mutane kawai da sassafe kawai ko kuma cikin dare ana kafin subahi, gab da subahi, da sanyin subahi kawai za a kai hari a gari, a je a kwashe mutane, a meshe su bayi, a kwashe dukiyansu, a kashe na kashewa, a yi wannan, a yi wannan. To kun ga duk wannan miyagun abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro da menene da a ce hanya, kuma yawanci kowa ya gaji da shi, amma kuma abin da ake yi kenan. Don haka mutane suna kwana da takobin su tsirara, da sun ji motsi kawai sai mutum ya zare takobi, sai ya fara abin nan, ya fara yaƙi kawai, tunda irin rayuwansu kenan. Haka kawai sai wasu suka ji suna da ƙarfi kawai sai su je su kai ma mutane hari, suna zaman zaman su ba dalili ba komai, balantana kuma su zo su samu wani ɗan dalili. To kuma mutane sun gaji da irin wannan, nan su suna shan wahala, ana kashe mutane ana, amma duk da haka tunda su haka suke yi, haka kuma suka ci gaba da yi. To kun ga sai da ce akwai wata hanya da za a bi, ba fitowa ne tun farko a shelanta a ce ba wani wanda ya cancanci ya tafiyar da rayuwar mutane ko mutane su yi mishi biyayya in ba Allah ba, kuma bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da ce da wata hanya ne ba wannan hanyar ba, da hanyar da aka bi da manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi. Da kuma manzan Allah ya yi, da ce wannan hanyar zai yiwu, da shi sai yi amfani da wannan ya ce to kun ga mutane, yaƙin nan fa ya isa, ya kamata. Kuma da ya samu lalle waɗanda za su amsa mishi, tunda yana batun cewa daina yaƙe-yaƙe na ana kashe kashe, ana kashe mutane, kaza kaza kaza. To zai samu waɗanda za su, ba za a yi mishi caye da aka yi mishi ca ba. Mafi yawa ma za su ce gaskiya ne, tunda kowa ma ya gaji, tunda wane wa yake son kawai shi kawai ya zama shi yana cikin tashin hankali, kowa ya gaji. Da kuma zai samu waɗanda za su goyi, amma ba zai taɓi gumakansu ba, ba zai ce kada bauta wa gumaka ba. Kuma kun san ai gumakan ai ba su suke faɗa ba, waɗanda suke cin gajiyan bautan gunkin shi su ne. Gaban mu ma yanzu a cikin wannan al'umman da muke ciki, in ka ce a zo a bi Allah, su wane ne suke kawo maka hari? Su wane ne suke wahalar da bayan Allah masu cewa a zo a bi Allah, a zo a bi tsarin Allah? Su azzalumai da suke cin gajiyan tsarin da ba na Allah ba. In ka ji suna cewa demokradiyya kaza kaza, to demokradiyya din yana ina? Yana da baki ne? Shi yake magana? Shi ya ce a zo a yi shi? Shi ya ce a zo a bi shi misali? Kuma shi yana da bakin magana? Ba shi da bakin. Masu magana a madadin shi, in ma da wani gunki wai shi demokradiyya, to su suke cin gajiyan wannan abun. Shi yasa in ka ce musulunci su ce ba su yarda ba, wani abu ne wai shi demokradiyya, ko su faɗi wani abu daban, ko wani ko ma menene abin da suke faɗi, tunda an sha yayin abubuwa, akwai makwaminisanci, akwai al'ada kenan. Ko ma me suke cewa, eh za mu kare kaza, za mu kare menene, za ka ga su suna kare su muradin su suke karewa. Muradin su kada a taɓi muradin su, abin da suke cin zalin mutane da suke yi, kada a taɓi wannan. Dan sun san idan tsarin Allah ne bai ba da daman ka zalunci bayan Allah ba. Bil asali ma Allah ta'ala ya aiko manzanni ne dan su zo su tsaye da adalci a cikin mutane. Shi yasa kuma ba a son hanyar manzannin Allah din, ba a son hanyar Allah. Dan ba Allah ta'ala bai halicci wasu ya ce su zalunci wasu ba, bai halicci wasu ya ce su murɗe rayuwar wasu ba, su yi yadda suka ga dama da wasu. Ya ce gaba ɗayan mu bayan Allah ne, kuma za mu yi biyayya ne ga Allah, a musallama wa Allah. Wannan shine kiran da Allah ta'ala ya mana, shine kuma ya aiko manzanni su zo su tura mana, shine alkawarin da muka yi tun kafin mu zo duniyan nan, tun ma kafin a halicce mu a sa mana wannan gangan jiki, tun muna alamul arwah, wanda insha Allah muna tattaunawa, muna kawo bayanai, zan kawo cikakken bayani akan wa'annan. To don haka wato kun ga wato a nan sai ya faɗa wato a taƙaice shi abin da yake cewa dole tsarin Allah za a bi.
Wajen tabbatar da addinin Allah, za ka bi tafarki ne irin wanda manzan Allah sallallahu alaihi. Manzan Allah ba dabara ya zo ya ma mutane ba, ya ce musu wani zai kawar da zalunci ne kawai, zai kuma kawar da zinace-zinace, zai kawar da rashin tsaro. Ba abin da ya ce ba kenan. A'a, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma su da yake Laraba ne, sun gane ma'anan wannan, sun san la ilaha illallah ina nufin mene. Kamar yadda malam ya sha mana bayani cewa a lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi yarda, Allah ya saka mishi da alkhairi. To a lokacin shi sarki shi yake da iko komi. In ka sarki shi yake da iko, in fa shi sarkin ya ɗauka ma rayuwar mutane na hannun shi ne. Of course ya san ba shi yake yin su ba, amma abin da yake nufi, ƙasa na sarki ne, ruwa ma na sarki ne, daji na sarki ne, dabbobi na sarki, kai mutane ma na sarki ne. Don haka sarki zai iya ɗaukan matanka in ta bashi sha'awa, nashi ne. Sannan kuma zai iya kwacewa, kuma ba abin da zai faru. Sannan kuma zai iya kuma ƙasan da kake kiwo nashi ne, shanun ma nashi ne. Don haka zai iya zuwa ya kwashe maka shanu. Sannan kuma zai iya duk in kai noma, to dole wani ɓangaren noman mafi yawa ma nashi ne, don ƙasan shi ne. Don shi yasa ma ake biyan wasu, aka sa ma mutane lokacin wasu haraji. Da haka shi sarki yana da iko akan komai. Sarki ikon da aka bashi kamar ikon da su Laraba suka ba suke cewa kamar dai iyayen gijinsu suna da shi ne misali. Wato ya ce yana da iko, ya ɗauki ikon da na Allah ne ya ɗaura ma kan shi. To sai shi Shehu, don mutanen lokacin su gane menene ma'anan la ilaha illallah, sai Shehu ya fassara la ilaha illallah da cewa babu sarki sai Allah. To sai malam ya ce, to yanzu yadda mu za mu iya ganewa shine yanzu sarkin nan da ikon da da sarkin ke da shi yanzu ba shi da shi. Don haka yanzu abin da za mu iya ganewa da shi shine gwamnati, sai dai a ce babu gwamnati sai ta Allah. Wannan ma'anan shi yana nufin duk abin da za ka yi, in ma gwamnati ne, dole a tafiyar da shi bisa tsarin Allah. Idan ba bisa tsarin Allah ba ne, to babu biyayya gare shi. Dole zama bisa tsarin Allah shine za a tafiyar da gwamnati, za a tafiyar da mutane, za a tafiyar da rayuwansu. To sai ya zama cewa fassaran yanzu in zaka ba da fassaran da zai ma shi yasa a lokacin su Laraba da yake sun gane ma'anan la ilaha illallah yana nufin fa yanzu iko gaba ɗaya na Allah ne. To shine fa basu yarda ba. Shi yasa duk wahalan da suka ba bayan Allah da suka imani da suka ba manzo Allah sallallahu alaihi, shi yasa suka ba shi wannan wahala ne. Suka ce haba, ya za a yi a ja'ala al-alihata ilahan wahida, ya za a yi ka ce wai duk iyayen gijin nan guda ɗaya ne kawai? To ba mu yarda ba. Sun gano cewa wato a ma'anan shi yana nufin gaba ɗayan ikon nan da da suke ma mutane da cin zalun mutane yanzu zai tsaya. Shi yasa suka yaƙi abu. To kun ga a mu yanzu wannan lokacin da muke ciki, in ka zo kana cewa, ko ka je sansanin ma inda ba musulmi ba, ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba wanda zai damu da kai. Dan mene? Dan mutanen ba su ma gane menene ma'anan la ilaha illallah, na farko kenan. Na biyu kuma, su ma masu cewa la ilaha illallah ba su san me suke cewa ba, ko ma sun sani ba sa aikatawa. Dan da zaran su musulmin farko lokacin wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, da zaran mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan daga lokacin zai zo ne yana tambayan, yana son ya ji me Allah ya ce ya aikata, me manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ya aikata. Ba zai sake bin son ran shi ba, ba zai sake tafiyar da rayuwar shi yadda shi ya ga dama ba. Zai yi ne bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi. Zai kuma tambayi manzon Allah menene abin da aka ce a cikin Alkur'ani. Kamar an ce akwai ma cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya kasance da yana zuwa Darun Nadwa, yana cikin waɗanda suke ake zaman Darun Nadwa da su. Darun Nadwa shine kamar majalisa a can. Sai da ya imani sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi, da ina zama a Darun Nadwa, yanzu me zan yi? Sai ce ka yi abin da kaga ina yi. Da haka da zaran ka sallama wa aka ce la ilaha illallah, to shikenan ka yanke ma duk wani abun da ya saba ma Allah. To shine ma'anan shi.
To amma yanzu kun ga ba haka nan ba ne. Ko da ka je a lokacin, idan mutum ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Abu Zar al-Ghifari, Allah ya yarda da shi, lokacin da ya yi imani da manzon Allah, shi ya zo daga garin su ne Gifar, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, sai ya ce ma manzon Allah, ya ce shi sai ya je Ka'aba, ya je ya faɗi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To ai kafin ya gama, an sun taru ne suka yi ta sai da suka yi jina-jina da shi, sai da ma ya suma. Sannan da ya farfado ya sake maimaitawa, suka sake dukan shi sai da ya zama da ma sun kashe shi, da ba dan akwai wasu ne da suka ce kai kai can ku, wannan daga Gifar yake, ta garin su ake zuwa mana da duk alkaman da muke ci, idan kuka kashe shi za su hana mu alkama, za su hana alkaman mu ya bi ta garin su, kuma ba yadda za mu yi, don haka ce sa ma aka ƙyale shi. Kun gani, just kawai dan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, amma ba kawai ba ne dalili, su sun san ma'anan shi. Kamar yadda a yanzu a lokacin Shehu ka in ka ce babu sarki sai Allah, to shi sarkin ya sani, shi yasa ma aka far ma Shehu da mabiyan shi. Shi yasa kuma a yanzu in ka ce babu sarki sai Allah, dama an saba ana faɗa, ba wanda zai damu da kai, dan an san ko ka faɗa ma ba shi da. Amma in ka ce babu gwamnati sai ta Allah, zaka ji yanzu a zalume sun fara cewa ka ce ka yi laifi, don me zaka ce haka?